بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين مقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, bayan sallan mata addinin Musulunci, muna muku barka da wannan lokaci da kuma kasancewa a cikin wannan shiri namu na Mazan Fama, inda tun ranar farko muka kawo muƙaddima game da sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kashe-kashensu da kuma gudunmawar da suka bayar a dunkule, wanda muka yi alkawali cewa insha Allahu a wannan episode na farko bayan wancan mukaddima za mu kawo tarihin su ɗaya bayan ɗaya. Da haka yau insha Allahu muna tare da tarihi a taƙaice na ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, ko mu ce sahabin farko na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabin shine Abubakar As-Siddiq. Shi Abubakar As-Siddiq shine khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Abdullahi ibn Abi Quhafata, domin Abubakar kamar alkunya ce tashi. Wasu na cewa wannan Bakar ɗin lakabi ne na Aisha radiyallahu anha a matsayinta na budurwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Wasu kuma sun ce wannan Bakar ana nufin raƙumi wanda matashi mai jin ƙarfi, balagaggen raƙumi shine Bakar. Kuma dai haka an ka ce game da al'adar Larabawa ba a yi kuskure ba, saboda Larabawa ma'abuta raƙumma ne. Kuma kalma ta abu ɗin ba ta nufin uba kamar da muke fassarawa da Hausa. Ba lallai ba ne zama uba ɗin, ko da uba ne kuma ba lallai ba ne ya zan shi wanda aka jingina ma alkunyar ya kasance wai shi haife shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ma Ali bin Abi Talib, yana mai lakabi da ko alkunya da Abu Turab, baban ƙasa, wannan da Hausa take ta gargajiya. Amma abu abin da yake nufi shine ma'abucin kaza. Eh, kenan sai a ce ma'abucin raƙumma a wannan istilahi, kamar yadda ake ce ma Umar bin Khattab Abu Hafsin, kamar da za mu gani gaba insha Allah. Kamar yadda kuma ake kira Abu Huraira da suna Abu Huraira, bayan kuma sunan shi nan shine Abdurrahman. To shi wannan Abubakar sunan shi na yanka wannan mahaifinsa saka masa shi shine Abdullahi ɗan Abu Quhafa. Shi ma Abu Quhafa sunan shi na yanka shine Uthman, shi kuma baban shine Amir, baban Amir shine Amru, baban Amru shine Ka'ab ɗan Sa'ad ɗan Taym, watan shi kuma Taimu ɗan Murra, Murra shi kuma ɗan Ka'ab, Ka'ab ɗan Lu'ayyu, Lu'ayyu ɗan Galib. Shi Abubakar al-Qurashi Baƙureshe ne, kamar yadda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama Baƙureshe ne, kuma At-Taimi. Don haka nasaba Abubakar radiyallahu anhu ta haɗu tare da nasaba Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin kakansu mai suna Murra. Wannan a taƙaice shine a nasabarsa. Imam Nawawi ya rawaito a cikin At-Tahdhib ɗinsa a Abin da mun ka ambata yanzu cewa suna Abubakar As-Siddiq shine Abdullahi, kuma wannan shine zance wanda ya shahara. Wasu kuma sun ce sunan shi dai Atiku, Atiku, kamar yadda ko al'adunmu na Hausa Fulani su da yawa mun kira sunan mutum da suna Atik, muna nufin Abubakar kenan ne sunan shi. Na'am. Abubakar radiyallahu anhu, kamar yadda muka ambata, shine babban sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za mu ambaci wasu daga cikin maganganun malamai game da shi, abin da sa kira suna As-Siddiq. Malamai sun ce an mai laƙabi tun zamanin jahiliya, an san shi da gaskiya, shi yasa aka kira suna As-Siddiq. Malam Siddi ya ambaci wannan magana cewa ba wai bayan zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne an kira suna As-Siddiq. Wasu kuma sun ce ya samu suna As-Siddiq ne saboda ya yi sauri, ya riga kowa wajen gasgata Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin dukkanin abin da yake ba da labari. Da ya faɗi magana, to shine wanda zai sauri ya ce gaskiya ne. Kowa komai dai, mun sani cewa Abubakar radiyallahu anhu shine farkon wanda fara amsar musulunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin mata. Wannan dan Ishaqa ya rawaito daga Alhassan Basari da Qatada, suka cewa awwalu man ishtahara bihi sabihatul Isra, farkon abin da ya shahara da shi washe gari da aka yi tafiyar Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da ya tafi Baitul Maqdis, tafiya ce ta wata guda a saman raƙumma zuwa da dawowa, kuma raƙumi mai sauri. Sannan bayan nan, daga nan kuma Baitul Maqdis tafiya ta nisa, an daga da shi zuwa sama ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, har ta bakwai, da irin abubuwan da ya gano na ban mamaki wanda rayuwa ba ta saba gani ba ko ji. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya gano su da idonsa, ya dawo. Kaga abubuwa guda biyu kenan. Ga dai tafiya mai nisan gaske wadda Larabawa a wancan lokaci daga Makka sai sun yi wata guda suna yin ta, shine ƙasar Sham, su tafi su dawo cikin wata guda saman raƙumi mai saurin gaske, mai juriya kuma. To sai ga wani mutum shi kuma ya ce ya tafi wannan wuri ya dawo duka duka cikin dare guda. A ba shakka wannan, kamar da Qur'ani ya ambata, abin ya faru ne saboda a jarabci mutane, waɗansu su yi imani, waɗansu kuma su kafirce. Kamar da Allah ta'ala yake cewa wa ma ja'alna ru'yaka allati araynaka illa fitnatan, wato wannan abin da ka gani da idonka ba mu saka ka gan shi ba face dan ɗaya matsayin jarabawa ga mutane, waɗansu su yi imani, wasu kuma su kafirce. Bayan da ya zo ya ba su labari irin abubuwan da ya gani saboda su wa'aztu, to sai da yawan su kafirce, ko mu ce dukkaninsu. Wani daga cikinsu da ya ga Abubakar radiyallahu anhu ya ce, wai kayan ji abin da mutumin kai ce? Abin da ya tambaye shi ce, shin wai ya faɗi haka? Ce eh, ya faɗa in dan faɗa. Ya ce to na yadda. To kaga wannan a wurin wasu malamai daga nan da aka ya samu suna na As-Siddiq. Sai kuma magana game da haihuwar shi da lokacin da kuma ya ɗanɗarta, yani samartaka shi kenan. An haifi Abubakar radiyallahu anhu bayan shekara 2 da watanni Ga haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mafi shahara. Kamar yadda kuma shi ma ya mutu yana ɗan shekara 63, kamar da shi ma babban masoyinsa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu yana ɗan shekara 66 da uku. Kaga sun yi ittifaki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga shi haihuwa, ya riga haihuwarsa akan Abubakar radiyallahu anhu, sannan kuma ya riga mutuwa daga mutuwa Abubakar radiyallahu anhu, kowannen su a shekara 63. Ibn Kasir ya ce abinda wasu malamai suka ambata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abubakar, ana akbaru aw anta, da ni da kai wa ya fi jimawa a shekaru? Kala, sai Abubakar ya ce anta akbaru wa ana asannu minka. Kaga wannan magana ce dunkulalliya. Ya ce kai ne mafi girma, amma ni ne wanda ya fi ka shekaru. Sun kace hadisi ne mursal kuma garibin jiddan. Da haka a zancen da fi shahara shine zancen da ya saba ma wannan, domin waccan magana suna tawilinta da cewa yana nufin shi ne mafi girma ga daraja, amma shi Abubakar shi ne mafi daɗewa ga shekaru gare shi. Sun ci zance ne mara ƙarfi. Da haka abin da ya inganta shine abin da mun ka ambata can baya. Wannan abin da ya shafi a wurin haihuwarsa kenan. Wannan kenan ya nuna an haife shi da shekara 2 da watanni bayan abin nan waƙiyatu fil, shekarar giwa, wanda shekara ce wadda ta shahara, wanda kafin zuwan musulunci da ita ake dogara galibi wajen a tsayar da ayyukan tarihi, a ce abu kaza ya auku a shekarar giwa ko kafin shekarar giwa da shekara kaza, ko bayan shekarar giwa da shekara kaza ko da wata kaza. Kamar da muke cewa an haifi mutum shekara ta kaza miladiya ko kuma kaza hijiriya. Duka lokuta ne na lissafin mutane da suke ta'allaka al'amuransu gare shi. Yaushe Abubakar radiyallahu anhu ya musulunta? Abubakar radiyallahu anhu ya musulunta kamar yadda Imam Tirmidhi da Ibn Hibban suka rawaito a cikin sahihin littafin su daga Sa'id da Al-Khudri, Abu Sa'id Al-Khudri, cewa shi Abu Sa'id ya ce Abubakar ya ce min alasta haqqun nasi biha, ba kai bane ka fi cancanta da khalifancin? A lokacin da mutane suka yi cincirindo ana tunanin wane ne fi dacewa a zaɓa bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga mahaliccinsa, sai Abu Sa'id al-Khudri ya yi ma Abubakar radiyallahu anhu ishara cewa alasta haqqun nasi biha, ai kai ne ka fi cancanta daga wannan da wannan khalifanci sama da sauran mutane. Kaga wannan hujja ce akan 'yan Shi'a masu ganin cewa ai Abubakar radiyallahu anhu ba shi bane fi dacewa da khalifanci a wannan lokaci, wai Aliyu na bin Abi Talib fi dacewa. Suna kawo wasu abubuwa wanda masu rauni ne ta ɓangaren hujja, irin su anta minni kamar zilati Haruna min Musa aw kama qala, kai zuwa gare ni kamar matsayin Haruna ne da Annabi Musa, illa annahu la nabiyya ba'di. Wannan magana ce wadda take da alaka da harkar dangantaka ta jini da kuma kusanci. Amma in ba haka ba, harkar addini ba haka take ba. Domin inda Allah subhanahu wataala ya so, to da ya bar 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun rayu bayan shi ya wuce, irin su Alqasim, irin su Abdullahi, irin su Ibrahim dan gidan Mariya al-Qibtiyya. Amma duka bai haka ba saboda ishara zuwa ga Abubakar radiyallahu anhu. Ya ƙara ce mishi alasta awwala man aslama, ba kai bane farko wanda fara musulunta sa'ad da musulunci yake da tsada, sa'ad da musulunci yake da wahalar shiga ga mutane, saboda kowa yana jin tsoron A kashe shi ko kuma a raba shi da iyalan shi ko a raba shi da dukiyarsa. Sai ce alasta sahiba kaza, ba kai ba ne ma'abucin kaza, ba kai ba ne ma'abucin kaza, ba kai ba ne ma'abucin kaza. Ya lissafa abubuwa kala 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 daban-daban. Uwa uba Ibn Asakir ta hanyar Alharis, shi kuma Haris daga Ali bin Abi Talib da kanshi. Wanga waɗanda wanda waɗansu ke son su ɗauka matsayin ɗan takara a wajensu, wanda in ba a zaɓe shi ba kamar shi ke na amuran musulunci, alhali su sahabbai ya su ba haka sha'anin yake ba. Abubakar radiyallahu, Ali bin Abi Talib da kanshi yake cewa awwalu man aslama Abubakar as-Siddiq. Wannan magana ce ta Ali bin Abi Talib. Yace farko wanda fara musulunta daga cikin maza shine Abubakar as-Siddiq, kamar yadda a Tabarani ya fitar da hadisin a cikin abin al-Kabir ɗinsa daga Abdullahi, shi ma yake cewa farko wanda fara musulunta shine Abubakar radiyallahu anhu. Har Hassan bin Thabit yana da wani baiti na waƙa da yake cewa idza tadhakkartu shajwan min akhi thiqatin fadhkur akhaka Ababakar bima fa'ala. Idan kana son ka ambaci wani mutum ta ɓangaren aminci da kuma bayar da amana, to ka ambaci ɗan uwanka Abubakar game da abin da ya aikata. ‘Yan uwa musulmi, sai ci gaba da cewa khairul bariyati atqaha wa a'daluha illa nabiyyu wa awfaha bima hamala. Ai Abubakar shine mafificin albariya, talikai gaba ɗaya. Abubakar shine wanda fi kowa daraja, kuma shine wanda ya fi kowa jin tsoron Allah, kuma shine wanda fi kowa zama adili, kuma shine wanda fi kowa ayyukan alkhairi. Sai ce illan nabiyyu, in har ka cire annabi. Wannan shine lambar farko. Mai bi mai shine Abubakar radiyallahu anhu. Wa awfaha, kuma shine mafi cika alkawali. Ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam zamanin jahiliya, kuma ya zauna da shi a cikin musulunci. Ko ba komai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil islam idza faquhu. Wanda fi kowa daga cikin ku daraja a zamanin jahiliya, to shine fa in ya shiga musulunci zai fi kowa daraja idan ta fahimta ta addini. Sai Hassanu yake cewa wa thaniyat taliyal mahmuda mashhaduhu wa awwalun nas minhum saddaqa rusula. Kuma shine na biyu wanda ya fara bin Mahmud, ana nufin daga annabi kenan sai Abubakar radiyallahu anhu. Sai ce kuma shine farkon mutane wanda ya fara musulunta, shine yani minhum saddaqa rusula. A yan uwa musulmi, bayan wannan ya ishe ka kafa hujja cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi ishara zuwa ga Abubakar radiyallahu anhu, bai ambaci sunansa ba, amma da ya yi ishara zuwa gare shi a cikin suratul Hajji. Allah ta'ala yake cewa idh yaqulu sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Tauba ko a cikin suratul Tauba, thaniya thanaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wato Abubakar radiyallahu anhu shine nabiyun biyu, su biyu ne. Yace idh huma fil ghari, a lokacin da su biyu suke a cikin kogo, kogo na duwatsu. Idh yaqulu li sahibihi, lokacin da yake ce ma abokinsa, abokin tafiyarsa, abokin gwagwarmayarsa, la tahzan, kar ka ji tsoro, inna Allah ma'ana, lalle Allah yana tare da mu. To kaga wannan ishara ce wanda in ka bar fassara wannan aya ko ayoyi zuwa ga masu kiran kansu da suna 'yan Ƙur'ani, to sai ido ya daina fata, saboda kuwa sai saba su ce maka da wani aiki, tunda ba su yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Amma mu dai mun yi da haka saboda manzanmu ya fassara mana ta hanyar waɗansu manya-manyan malaman tafsiri.
Ibn Kasir ya ce a iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu sun yi imani kafin kowa. Farkon har miƙa waya gare shi ne matarsa Khadija radiyallahu anha, da kuma daga cikin bayi shine Zaidu dan Thabit, da kuma matar ita Zaidu din shine Ummu Ayman a wancan lokaci. Amma daga cikin matasa wanda fara miƙa waya shine Ali radiyallahu anhu, sai kuma daga cikin dattijai shine ainihin Abubakar. Wannan an kawo shi saboda a kore shubuha. Yan Shi'a suna cewa farko wanda fara imani shine Ali ibn Abi Talib. Ahlus sunna mun kuma muna cewa wanda fara imani shine Abubakar radiyallahu anhu. Amma duka wannan babu kore juna. Amma farko wanda fara imani Allah itlaq gaba ɗaya shine Abubakar. Sannan kuma farko wanda fara imani ta ɓangaren keɓantar dattijai shine dai Abubakar. Amma in an ce farko wanda fara imani cikin matasa, to mun yadda shine Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Kamar yadda in an ce farko wanda fara imani a cikin mata da kuma matansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Khadija makusanciyarsa, wadda ta ba da rayuwarta da kuma dukkan abin da ta mallaka domin ci gaban wannan da'awa ta Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam. Fasali game da a zaman sa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma taimakon da ya ba shi da kuma raka shi a wajen yaƙe-yaƙe dukkaninsu. Malamai sun ce Abubakar radiyallahu anhu ya abokanci Annabi sallallahu alaihi wasallam tun lokacin da ya musulunta har lokacin da ya mutu, bai taɓa rabuwa da shi ba, bai rabu da shi ba a cikin halin tafiya ko kuma halin zaman gida. Duk tafiyar da ka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta wurin yaƙi, to Abubakar ya je wannan yaƙin. Duk tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to Abubakar radiyallahu anhu ya bi shi. In dai yaƙi ne, sai dai al'amuran sun shafi cikin gidan shi kawai. Sai ya ce illa fi ma adana lahu sallallahu alaihi wasallam da khuruji fihi min hajjin wa ghazwin. Sai dai abin da shi Abubakar an kai masa izini cewa ya tafi irin aikin hajji ko ya tafi wurin yaƙi, shi kuma Annabi sallallahu sai ya tsaya. Amma in ba haka ba, in za a yi shiru kawai, to duk ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kafarsa, to Abubakar yana tare da shi. Duk inda ya zauna, shi ma yana tare da shi. Kuma suka ce wa shahida ma'ahul mashahida kullaha. Abubakar ya halarci dukkanin yaƙe-yaƙe tare da Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam, wa hajara ma'ahu, kuma ya hijira tare da shi. Abinda adda wahala, ya ce wata raka iyalahu wa auladahu. Abubakar ya bar iyalin shi gaba ɗayansu da ‘ya'yansa ragabatan fillahi wa rasulihi, saboda kwaɗayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A kar ku manta lokacin Abubakar da lawan hibirar Makka ma'abucin dukiya ne mai ɗimbin yawa, har ma wasu daga cikin dattijai suka ce wa mithluka la ya kharuj, a irin ka bai kwata ya fita ba, ga ka da 'ya'ya, ga mata, ga kuma ainihin dukiya kamar ta. Kuma shine ainihin abokin tafiyarsa har cikin kogo kamar da muka bayyana. Ibn Asakir a ya rubuta hadisi daga Abu Huraira ya ce tabasharatul mala'ikatu yawm Badr, ranar yaƙin Badar mala'iku sun yi albishir, faqalu, suka ce amma tarawna siddiqa ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama a fil arish. Mala'iku ne da kansu fa suke ma jiyonansu wannan magana cewa shin ba ku ganin ga Abubakar can a Siddiq tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'arish, cikin bukka inda anka aje su? Kuma abin da ke faruwa ranar yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin sa na babban kwamanda an mai da shi gefe, an mai rumfa. Farko wanda a tare da shi shine Abubakar radiyallahu anhu tare da waɗansu dattijai masu gadon shi, masu gadinsa. Kuma da Abu Ya'la da Hakim da Ahmad dan Hanbal suka rawaita hadisi daga Ali bin Abi Talib. Shi Ali ya ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Badarin wala Abi Bakar. Annabi zira da aminci ya ce min ni da Abubakar, ya ce ma ahadikuma Jibril wa ma al-akhar Mika'il. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ali bin Abi Talib da Abubakar, ku biyun nan kuna tare da manyan manyan mala'iku, Ɗayan ku yana tare da Jibrilu alaihi salatu wassalam, ɗaya kuma yana tare da Mika'il shi ma alaihi salatu wassalam. Kamar yadda Ibn Asakir ya rawaito daga Muhammad ibn Sirin cewa lalle Abdurrahman na Abubakar ya kasance ya rana yaƙin Badar tare da mushrikai. A wannan rana shi Abdurrahman mushriki ne, yana cikin wanda suka biyo mushrikai daga Makka suka zo Madina a wurin yaƙin Badar. Shi Abdurrahman na Abubakar falamma aslama, lokacin da ya musulunta, qala li abihi, sai cin babansa, laqad ahadabta li yawm badrin, baba da ka duka ka ɗana min kibiya ana yaƙin Badar, ka so ka kashe ni. Fansaraftu anka walam aqtuluka, amma sai na kauce ban samu ne kashe ka matsayin ka na babana, amma kai ka so ka kashe ni. Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce, lakin naka law ahadafta li lam ansarif anka, sai dai kai inda kai ne ka duka domin ka nufashi na kashe ni, to ni kuna ba zan kauce maka ba, ni ko sai na kashe ka. Wannan ina maka girman musulunci da kuma girma ta zaɓin shugaba addini a wancan lokacin, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin 'ya'ya. Gashi Abu Abdurrahman dan Abubakar ne. Abubakar ya ga Abdurrahman sanda ya zaƙin Badar, amma kuma ya yi guri ina ma a ce ya kashe shi, shine ɗan da ya kauce. Kamar da Ibn Qutayba yake cewa ma'ana hadafta yani ashrafta. Sai bayani game da jarunta ta Abubakar radiyallahu anhu, cewa shine ashja'us sahabati, shine mafi zama jarumi a cikin sahabbai gaba ɗayansu. Ai sau da yawa ko da Hausa za ka ga sunan Abubakar yana da sunaye da yawa. Yawanci ana kiran wani Abubakar, za ka ga muna kiran shi da sunaye da yawa. Mu kira shi Garba, mu kira shi Bukar, mu kira shi Abu, mu kira shi Bubakar, mu kira shi Sadauki, mu kira shi Siddiqu, da sauran sunaye kala-kala daban-daban. Daga cikin sunayen shi da muke kira da Hausa akwai Sadauki. Shi kuma Shuja'a shine sadauki, jarumi kenan. Wannan kamar yadda Al-Bazzar ya fitar da hadisi cikin musnadinsa daga Aliyu ɗin dai na Abu Talib, yake cewa annahu qala, ya ce akhbaruni man ashja'un nasi. Ali da Abi Talib ne yake ce wa mutane, ku bar labari wane ne yafi zama jarumi cikin mutane. Mutane suka ce anta, kai. Qala, ya ce amma inni ma barastu ahadan illan tasabtu minhu, sai dai ni da kuke gani nan ban taɓa mubaraza da wani ba, yani ban taɓa fito na fito da wani ba face sai na ɗan tausaya masa. Walakin akhbiruni ashja'in nas, sai dai ku bar labari dai wane ne yafi kowa jarumta cikin mutane. Sai suka ce la na'lamu, to ba mu sani ba mu dai wane ne, ba mu labari. Sai ya ce kala, ya ce Abubakar. Abubakar dai shine mafi zama jarumta cikin mutane. Wannan magana ce daga Ali ibn Talib da suke ɗaukar cewa ya fi Abubakar. Na daga cikin abin da ke nuna cewa lallai Abubakar ya fi Aliyu shine gamuwar bakin mutane gaba ɗayansu a ranar da aka naɗa shi. Inda a ce shi ne wanda a ƙasa ga Aliyu ibn Talib a wajen daraja da martaba, to da ba shakka Allah subhanahu wataala ba zai bari ba ya zama shi ne farkon khalifa a doron ƙasa bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aliyu ya ce innahu lamma kana yawm Badrin, ai shi Abokan lokacin da aka yaƙin Badar, faja'alna ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faja'alna ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arishan. Yace ba wani lokacin da an ka yaƙin Badar mun yi ma'anar sallallahu alaihi wasallam bukka wanda shi zai shiga cikin domin ya fake. Yace fa kunna, sai mun ce man yakuna ma'a Rasulillah, wane ne zai kasancewa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya hawa ilahi ahadu min al-mushrikin, domin kada wanda daga cikin mushrikai ya ji ya karkata zuwa gare shi ya kai mashi hari. Yace to wannan, ya ce fa wallahi ma dana minna ahadun illa Abubakar shahiran bisayfi, ba wanda ya matso daga cikin mu kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam face Abubakar ya cire takobi ya rataye, ya ce ni ne zan tsayawa gada Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su A mayaka, duk wanda tsaya tare da kwamanda, to sun fi ɗauka matsayin mafi jarunta cikin mutane. Da sauran darajoji da suka bayyana ga Abubakar radiyallahu anhu masu nuna cewa lallai shi ne mafi daraja ga cikin mutane. Yan uwa musulmi masu kallon mu, nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, sai kuma episode na gaba insha Allah za mu ɗauko wani sahabin daban domin mu bayani game da tarihinsa da kuma darajojinsa. Abin da mun hanta daidai, Allah mu da kusa kuma Allah ya gafarta mana. Dan subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.